Abdulaziz ibn Abi Ruwad ya ce akwai wani bawan Allah yana cikin magagin mutuwa. Abdulaziz ibn Abi Ruwad ya ce shi da kansa ya je gurin da wannan mutum yake dab da rasuwa, yana magagin mutuwa. Ana ce masa, "Kai bawan Allah, ka ce la ilaha illallah." Ya ce huwa kafirun biha, ya ce shi ya kafurce wa kalmar la ilaha illallah ɗinan, ba zai faɗa ba. Yana dab da rasuwa fa. Abdulaziz ibn Abi Ruwad na cikin Jami'ul Ulumi wal Hikam, yace yana gurin ana cewa mutumin nan, "Ka ce la ilaha illallah," yana cewa huwa kafirun biha, yace shi ya kafurce wa kalmar la ilaha illallah, bai zai faɗe ta ba. Ya kafurce mata, yace bai zai faɗe ta ba. Haka ya mutu bai faɗi kalmar la ilaha illallah ɗin nan ba. Sai Abdulaziz ibn Abi Ruwad yace bayan mutumin na ya mummunan ƙarshe ce, sai na je na tambaya wannan mutumin wani mummunan aiki yake yi haka, me ya gadar masa da wannan mummunan ƙarshe haka? Yace fa'iza huwa mudminu khamrin, yace sai gashi dama ashe ɗan maye ne, ɗan maye ne. Yayin da ya zo mutuwa ko sai mayen nasa da saƙon Allahn da yake yi wajen maye ya taɓar da shi, ya kasa faɗan kalmar la ilaha illallah. Mummunan ƙarshe ya riske sa, ya mummunan ƙarshe. Don haka bawan Allah, ka kiyaye sako. Shi yasa Abdulaziz ibn Abi Ruwad da ya faɗi labarin wannan mutumin da ya gani da kansa ya mummunan ƙarshe saboda ɗan giya ne, sai ya ce, "Bayin Allah, ittaqu dhunuba wal ma'asi fa innaha hiya allati awqat." Yace ku kiyaye sako da fito na fito da Allah. Yace saboda saƙon da wannan mutum yake shi ya gadar masa da mummunan ƙarshe, shi ya gadar masa da wannan mummunan ƙarshen, ya kasa faɗan kalmar la ilaha illallah yayin da ya zo barin wannan duniya.